Yayin da ya kasance matsayin wannan ibada, wannan bauta ta azumin watan Ramadan yana da girma, kana labudda min ta'allumi al-ahkam al-muta'alliqati bi shahri siyam. To sai ya zama babu makawa, dole sai an koyi hukunce-hukuncen da suke da alaka da wannan wata na azumi. Sai mala ya ce wa hadhihi risala, ita ko wannan ita takaitacciyar saƙo da zan tura, ta tadammanu khulasatin, tana ƙunshe da takaitattun bayanai fi ahkami siyam, akan hukunce-hukuncen azumi, wa adabihi, da ladubban azumi, wa sunanihi, da sunnonin azumi. Domin malami Ahlari, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ji kansa da rahama, kamar yadda muka sani ke ce mana wala yajuzu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Bai halatta mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki. Don haka neman ilimi akan abin da mutum zai tunkara, wannan wajibi ne. Shine ilmul hal, yanayin da ake ciki, dole ne a samu ilimi akai don a tafiyar da yanayin yadda ya kamata a bisa haske na Qur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'an nan idan har mutum ya zamana wato yana cikin yin suhur kuma sai alfijir ya keto, sai aka kira sallah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idza sami'a ahadukum an-nida wal ina'u fi yadihi fala yad'u hatta yaqdi hajatahu min. Duk wanda ya ji kiran sallah kuma akwai abu a hannunsa da yake amfani da shi na abinci, to kada ya ajiye shi har sai ya kammala, har sai ya kammala. Wannan yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 2350. Sa'annan a Sheikh Salim ibn Eid al-Hilali da Sheikh Aliyu Hassan Aliyu Abdulhamid sun kawo wannan magana a cikin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shafi na 38 zuwa na 39. Ya ce suna gaggauta yin suhur, suna jinkirta buɗe baki, suka saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sai alheri ya karanci a cikinsu, sai sharri ya yaɗu. Ma'ana daga cikin abin da zai sa alheri ya yawaita ya yaɗu a cikin al'umma akwai gaggauta buɗe baki. Allah ya ba mu ikon yi. A shirya atmosphere ɗin, yanayi ya zama na an kimtsa shi, wan nufus, da kuma zukatan mutane, lil ibada, don bautar Allah mai girma da ɗaukaka. Duk wani abin da yake na distraction ne, a kawarwa da mutane shi, a kawar da shi, kar a bari abin nan. A shirya yanayin, a kimtsa shi ta yadda mutane za su ji daɗin bautar Allah mai girma da ɗaukaka, kuma za su samu daman yin bauta ga Allah mai girma da ɗaukaka ba tare da distractions ba. Ya ce wa qad kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yubashshiru ashabahu bi qudumi shahri Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bushara wa sahabbansa da zuwan watan Ramadan, wa yahuthuhum ala li'tina'i bihi, kuma yana kwadaitar da su sallallahu alaihi wa alihi wasallama akan kulawa da wannan wata mai alfarma. Amma a daidai nan wurin malamai gaskiya da dama suna ga cewa mutum in zai tafiya tun daga gida zai iya karya azumi. Inda ya gama shiryawa tafiya, tun daga gida zai iya karya azumi. Kuma wannan magana tana da ƙarfi ƙwarai da gasken gaske. Dalilinsu a kai akwai hadithi na Imam Tirmidhi, hadithi da ke cikin Jami'ar Tirmidhi na Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, hadisi na 799. Wata rana ya zo wurin Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda, ya ce sai ga cewa an shirya wa Anas ibn Malik abin hawa, ya sanya kayan tafiya. Kafin Anas ibn Malik ya fita ya hau abin hawansa ya kama hanya, sai kawai ce a kawo masa abinci. Aka kawo masa abinci ya ci a azumi, ya karya azumin kafin ya fita ya tafiya. Muhammad bin Ka'ab ya ce sai na kalli Anas ibn Malik na ce masa sunna? Anas ya ce sunna. Dalili na biyu ke cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 2412. Shi kuma sun hau jirgin ruwa ne da shi da Abu Basrat al-Ghifari, fito da abinci zai ci, sai ce masa zo mu ci. Bayan gashi ba mu fita a gari ba. A riwayar Imam Ahmad ya ce gashi ga gidaje nan, ba mu fita daga tsakanin gidaje ba. Sai ce masa kai yanzu kana kyamar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Wannan fahimtar al-Imam Tirmidhi da ya ce lallai akwai malaman da suka fita fiya kan wannan fahimtar, cikin sa da Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, shine Ishaq ibn Rahuya ko ibn Rahawayhi. Sa'annan Sayyid Sabiq ya kawo magana Imam Shaukani da Ibn al-Arabi al-Maliki, Fiqh Sunna, mujalladin farko, shafi na 375. Har wa yau wannan ita ce fahimtar Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi.
A cikin littafinsa na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, mujalladi na 2, shafi na 56 zuwa 57. Kuma Malam Mubarak Furi, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa na Tuhfatul Ahwazi, sharhi da wa Jami'u Tirmidhi, a mujalladi na 2, shafi na 621, shi ma ya kawo maganganu, ya kawo maganar su Ibn al-Arabi da su al-Imam Shaukani, da ma cewa wannan ita ce fahimtar Imam Ahmad ibn Hanbal. Har ma haka waɗannan dalilai da kuma waɗannan fatawoyi na malamai ya tabbatar da haka. Sa'an nan Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz shi ma wannan fahimtar sa kenan. To, abu na ƙarshe da mutum zai tambaya shine, to shiga wata malam, yanzu na gama shirya tafiyata, na gama shirya abin hawa na, na gama shirya komai, na fito zan tafi, sai na karya azumi. Na karya azumi na kuma unfortunately sai tafiyan ta fasu. To yanzu ya za a yi? Na riga da na karya azumi. Sheikh bin Baz, Allah ya masa rahama, ya ce a wannan azumi za ka biya ta domin ta riga da ta karye. To amma ba za ka baka da wani kafara ko wani laifi a kanka domin ka karya ne da izinin shari'a. Da haka shari'a ba za ta kama ka ba. Kawai abin da za ka yi shine azuminka da ya karye, tunda ka karya shi, za ka biya azumi ɗaya bayan sallah. Bayan haka ba wani abu. Idan rana ta faɗi sai mutum ya sha ruwa a ƙasa, yana ƙasa. Thumma aqla'at bihi at-ta'ira, sai jirgi ta tashi da shi, sai hango rana. To ya zai? Ya riga da ya sha ruwa a ƙasa, jirgi ta tashi, sai ya hango rana. To ba dole ba ne kame bakinsa, ba abin da ya rizumce shi na kame baki, li'annahu atamma siyamahu kamilan, domin ya cika azuminsa.